Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Allah ya ji kan wazirin Kano, Malam Isa Waziri. Rediyo Kano lokacin yana raye da watan Ramadan, ina ne zaka shiga Kano baka ji tafsirin Malam a lokacin ba? Ko kun manta ne? Da irin su masu kashifal gwamnatin nan. Kun manta da shi? To abin da nake nufi, kaga Rediyo Kano a lokacin ta taimaka wajen yada wannan tafsirin. Kenan ashe kafa na taka rawa wajen yada alkhairi. A lokacin da kuma kake da gidajen rediyo da suke sa waƙe-waƙe, magi ai masa waƙa, lalle ai masa waƙa, kaga yara matasa 'yan mata suna cancara murya, fasikanci da tsiyatako. Da kuma kafofi na wasu rediyon masu na arewa, to wane ne Arewa 24 ko wace ce ne sauransu misali. Da wani mata a yau wanda ƙalubalanta tarbiyya ne, kuma ajanda ce ta wasu mutane a shigo da cikin al'ummarmu. Ai mace kina iya rigima ma da mijinki, idan kina iya ma, a'udhu billah. A nan ne ake koyar da yara, ainihin yaro baban shi bai isa tashi ka je kai sallah ba, saboda yana da yanci irin nashi a makarantu. Da haka idan ba mu sa ido kan me ake koya ma yara ba, to za a cutar da tarbiyya. Waɗannan guda nawa kenan? Guda nawa kenan? Na shida, gwamnati. Gwamnati tana da haƙƙi ta sa ido kan tarbiyya. Dalili, saboda aya ta 41, sura mai lamba 22. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Al-Hajj aya 41. Waɗanda in muka ba su jagoranci a ban ƙasa, kenan masu mulki, za su yi umarni da mai kyau su hana mummuna. Ashe tarbiyya in ta lalace, laifin gwamnati yana nan mai kaso. Yanzu ba don gurbacin tarbiyya ba, ya za a ce wasu kafirai suna sace 'ya'yan musulmi a Kano suna kai su ƙasan Inyamurai? Duk kuna kallo, sai rigima kan siyasa ku da mulkin ku na duniya shine yake gaban ku, tattalin arzikin ku. Eh, babu laifi, dole mulki ya tabbata tukun kafin a ɗau mataki. To amma in mulkin ya tabbata aka samu a kowane irin fage ne, me ake yi yanzu? Me za a yi a Kano nan a magance wannan ƙalubalen da ake mana? A sace 'ya'yanmu a kai su Enugu, a kai su Onitsha, a mai da su kafirai. Akwai yaron da aka sace shi a 'yan kaba, aka kai shi, aka canza mai suna ƙarfi da yaji, aka hira da shi, ya ce sun kai ni, ina wasa ne a ƙofar gida, suka kai ni Onitsha, suka ce ga uwarka yanzu. Ya bar uwar shi a Kano ta asali. La ilaha illallah. Mu muna musu haka? Ba mu haka, ba ɗabi'u ba ne. Sun shigo da ƙwaya, lalata tarbiyya, kuma yanzu suna sace 'ya'yanmu. Muna da sarakuna, muna da gwamnoni, muna da masu mulki, muna da malamai. Wannan ya isa ya hana mu bacci mu ce wallahi ba a isa ba. Duk ƙabilar da muka san tana haka, to mu sa ƙawan da ita. Sun yaɗa mana ƙwaya, hatta satan jarrabawa daga wurinsu aka koya. Me amfanin zama da irin sama ƙasa ɗaya misali? To amma laifin nawaye? Mu ne ke da laifin, saboda tarbiyya mun sake ta. Sai ka saki kayanka wanda zai sace ai. Da ake cewa maso kayanka ya fi ka menene? Yau duk dabara kuma ainihin wayo ya san naƙi. To ina mu naƙin tare da mu? In ka ji rigima tsakaninmu ne. An nasu zo su yi mana tsiyatako a unguwa su ɓata tarbiyyar mu. Amma in gyaran tarbiyya za ta zo, to ka ji gunaguni saboda ainihin rashin fahimta ko? To waɗannan kenan. Baya ga nan kuma sai almurabba. Waye almurabba? Waɗanda za a yi musu tarbiyya ɗin. Ba na ce da ku almurabbi ba? Ism alfa'il ko? Almurabba almaf'ul. Almurabba alladhi yurabba. To wane ne almurabba? Ya'ya. Ya'ya. Almajiranka almurabbu ne.
Matarka marabba ce, zaka mata tarbiyya. To ita kuma tarbiyya, hatta ma rigarka sai kai mata tarbiyya, dan sai ka wanke ta, in ba ka ba ka shiga cikin hula sai ka tarbiyya, in ba ka ba hannakiya. Jikinka kai mai tarbiyya, ka saba da motsa jiki, exercise, physical fitness. An gane? Amma ka ban kullum za ka yi ta ce ka yi ta bacci, sai ka zama wani irin lukuti, ba ka da amfani musulun. Kun fahimce ni ko? Tarbiyya. Kai ma zuciyarka tarbiyya, ka hana ta aikin banza, ka dakatar da ita. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Dole ne. Yace wan nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-rida'a wa in taftinhu yanfatimi. Wai zuciya kamar jariri ne. Jariri in ka yaye shi daga shan nono zai yayu ai. In ka bar shi sai ya gambashe har ya girma sangarce. To haka rai take. Allah ka taimake mu akan rawukanmu. Tarbiyya kenan. Shine almurabba. Hatta gidanka ma sai kai mai tarbiyya. Ka ci ba mai shiga sai ya sallama. Na hana kallace-kallacen banza a gidana. Yara ku yi bacci 9 o'clock, light out. Tarbiyya ce. Almurabba kenan. Ka ce ga abin da za a ci a gidan nan yau, amma ka nemi shawarar mata, don ba kai dan kana mai gida ka ce sai abin da ga dama. A'a, tuntuɓi 'ya'yanka. Ka ce mai gida, uwar gida, me za a ci yau? Mai gida ce, a'a, ai kina da haƙƙi ai. Aiki taskira asiri mai ɗaki ce. 'Ya'yanka ma ka ce me za a ci yau? Allahu akbar. Kuna ji na ko samari? Allah kai ku wannan fagen. Ka ce me za a ci. Sannan ku ringa cin abinci da iyalinka. Ƙwarai da gaske muhimmi ne, ɓangaren tarbiyya ne. Kuna fahimta ta ko? Ku hana duk kallace-kallace marasa amfani, ku hana zagi sam sam. Shine almurabba. Daga cikin wannan tarbiyya kuma ka ɗora 'ya'yanka akan karatun Ƙur'ani. Allah, yaro ya samu tun yana yaro, kullum ka ba su aya bibiyu bibiyu biyu, za ka sha mamaki in dai ka riƙe wannan ka'idar. Kuma kar ka dogara da ai na sa su a tafi, in kai ma kana da tsari, ka dinga bibiya, domin nan ne zai sa ka san ina suka kwana, ina suke da rauni. Kaga nan ka taimaki makaranta, duk dai ƙoƙarin makaranta na yi, kai ma kana yi, saboda almurabba ne, nan ne suke tasowa. Ba ƙaramin alkhairi kake ginawa ba. Amma ba tarbiyya ba ne ka ce ai na sai ma ɗana waya ta 500,000, to sai me kuma? Android version, waya ainihin gata nan ta ainihin million, na sai masa mota da babu irin. Duk wannan yana da kyau, amma ba shi ba ne tarbiyya. Ka sai ma yaro waya ko yarinya 'yar shekara 18, waya mai tsada, data ba ta da matsalar data. Ka je ka kama mata hostel a jami'a, ɗakinta an gyara mata shiga talabijin, baliga 'yar 18, sannan ka ce kar ta faɗa cikin halaka. Tarbiyya ka cuce ta. Allah kuwa. An tambaye ni wani taro ran Lahadin da ta wuce, malam menene hukuncin tura 'ya'ya karatu waje? A tura su Yale a Connecticut, a tura su Oxford ko Cambridge ko Harvard a Massachusetts ko Sorbonne a Russia, a abin a Faransa. Yani na ce kafin ka tura musamman 'ya mace, dole sai idan ta hau jirgi ta tafi ita kaɗai haramun ne. Ɗaya kenan. Ta tafi ita da mijinta. Biyu kenan. A gunwa za ta zauna a can ƙasar? Mace ce fa? Sannan me ma take karantawa? Menene za a samu a can da ba za a samu a BUK, a ɗan Fodiyo, a kaza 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 kaza? Shi karatu na da ƙabila ne? Karatu na da yanki ne? Na ce da su na samu labarin mutumin da ya tura 'yar shi karatu a Malaysia ko Singapore ne, na mance cikin biyun nan. Aka gaya mai ta fa koma tana bin maza, sai ce da Allah ku bar wannan, tana dai cin jarabawa. La ilaha illallah. To.
Na ji ta ci jarrabawa ta kwali amma ta faɗi a jarrabawan Ubangiji ko? Mece ce ribar ka misali? Sai ta dawo gida tana ma kallon ba ƙauye ne sallan da kake yi baka ci gaba. Akwai yaron da ya je karatu Turai da ya dawo ya ga uban shi na sallah ce har yanzu ana wannan ƙauyancin? To ka duba fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So almurabba kenan. A zauna da yara 'yan mata a gida a koya musu wankan haila. Ke idan kin ga jinin al'ada ya zo karki kuka, a halitta ce Allah ya tsara ma 'ya mace. Kin ji kin ji kin ji. Ku hana karantar da wani ja'irci wace sex education iskanci ne kawai. Kwarin ga tura hoto na ainihin biology classes da tsiraicin yara ana nuna wai ai karatu ne. Kuma yi da hankali. Almurabba ɗin nan amana ce a hannunmu. Kai almurabba ta haɗa hatta ma mage a gidanka. Ka ciyar da ita. Haka dabba.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.